Wanda khalahu kana amina, annan na ga kan dan annabi an datse. Ya gaza darajar tsutsa. Ya manu dair wal hamam wala ya manu alur rasul indal maqami. Haka suka zama. Makasan suna ka ta ba su makamai, aka wanke su, ga hadisan su muna karanta a sahul kutubi. Ja'far Sadiq bai da hadisi a ciki. Saboda me? Balagani fi an Yahya kalamun, bai da hadisi. Muhammad bin Sa'ad mai ruwaito annabi na kwanciya jikin matan da ba nasa ba yana da hadisi suka ne. Zillu shaytani sunansa a gun mu'asirai, haka ake kiransa. Ku koma cikin miziga ku gani, zillu shaytan, haka mu'asiransa suka samu. Jama'a, saboda tafiya da zan yi, zan taƙaice hadisai da yawa, inda zan bi su wallahi za mu daɗe da ku. Misali, hadisi na 12,294 cikin Musnadun Ahmad da wasu da yawa. حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم حدثنا سلام أبو المنذر القاري حدثنا ثابت عن أنس قال قال رسول الله يا يادو حبب إلي من الدنيا ثلاث. An soyan min da abu uku a duniya da nake jarrabar san su. Na farkon su mata, ina jarrabar san mata. An sa mun san turare, sanyin idaniyata a cikin sallah. Inda zan ɗauko muku karatun nan yadda aka ƙirƙiri zancen nan, wataƙila ba dan abin kun saba ji ba ai kuka, amma dai ku koma musu da ɗin kar a ja da yawa. Na Anas ne da mamna, na Anas ne. Ai wai dan yanzu kawai cap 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 zan yi in nuna muku irin abin da na gani yayi yawa, hawayen da nake da yawa. Ku duba 2205 a Musnad. Ana akalla kawai kan mu tafi canje canjen ya aka yi. Kwa ga ya koro da isnadi, yana cewa haddasana Yunusu an Hammadin an Ali bin Zaidin an Yusuf ibn Mihran an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qala li Jibril alaihi salam innahu qad hubbiba ilayka as-salatu fakhudh minha ma shi'ta. Iya asalin hadisin kenan. Jibril ya ce ya Muhammad alayka salatu wassalam, ka fasani Allah ya so yadda sallah a ranka, ka dage da yinta. Iyaka kenan. Sai aka ce ya ce hubbiba ilayya salas, hubbiba ilayka salatu ne. Ita kuma aka kai ta ƙarshe, aka ce farkon abin da na fi so a duniya mata, sannan na biyu turare, sallah a ƙarshe. Ita ba masu yadda ita aka yi ba, sanyi idanu na ciki, ce hubbiba ilayka salatu. Ku duba za ku gani, shine asalin hadisin. Amma da zan yi muku karatu kai majalisi ne mai zaman kansa, za ku ga al'amura ƙarƙashi su waye suka sa ya akai, duk Allah ya nuna daki daki. In kun tafi ku samu wannan na 70, na 90, hujja ta 90, ku sa 91 cikin Bukhari 6072. Ya kora Muhammad ibn Isa حدثنا هشيم أخبرنا عميد بن طويل حدثنا أنس بن مالك قال كانت الأمة من إماء المدينة لتأخذ بيد رسول الله. Baiwa a Madina, wannan fa yana nan kitabul adabi, babul kibri, babun bayanin munin girman kai. Me ma misali kai shine annabi ya kasance kuyanga daga kuyangin Madina tana zuwa ta kama hannun manzon Allah, fatan dalika biya su sha, ta kama hannun annabi ta tafi da shi inda ta ga dama. Mace ta kama hannu kuma ta ja ta fita da shi inda ta ga dama. Tawalu ne, tawalu da an ce ku samu wannan na 91, tafi 2326, sahihu Muslim ibn al-Hajjaj. Tawalu ne? A'a. 2360 da 26. Ku samu wannan 92, hujjoji na da nake cewa duk labaran Anas na Khaibar ƙarya ne. To ku duba 2322, Kitabul Fadaili, babu qurbin nabi minan nasi wa tabarrukihim bihi. Yana ya tabarruki shine haddathana Abubakar ibn Abi Shayba haddathana Yazid ibn Haruna an Hammad ibn Salama an Sabit an Anas an ibna an namra'atan, wata mace kana fi aqaliya shay'un da take da wani abu a kwakwalwarta, a hankalinta. Fa qala, ta ce Rasulullah, inna li ilayka haja, ya ma ake lana da wata buƙata gunka. Mace tana da buƙata.
Wacce ce ya kamata a sarraha a faɗi mece ce buƙata? Mece ce buƙatar ya mace gun namiji farkon abin da zai zo? To kaga rashin ayyana wannan sharri ne. Faqala ya umma fulanin, ya ce ya ke babar wance, unzuri ayyi sikaki shi'iti. To inda munin yake kenan, bukatan nan da sai a ce faɗa min, sai aka ce a tafi ki samu wani kwararo can inda duk kika fi yadda da shi, hatta a kabilaki hajji take zan zo in biya buƙatar ki. Dan Allah ku auna yanda awan nan yake. Yannan dai buƙata ce ta al'ada a ce me ayi a nan a cikin ɗaki a gida a gaban iyali, a tafi ki samu kwararo ki jira ni zan zo in biya miki. Ku duba za ku gani 2326. Na'am, ku tafi 93 shine ku duba Ibnu Majah 4177 kwa ga ce haddathana Nasr ibn Ali haddathana Abdus Samad, kuma duk kuna ganin dai rawi ɗaya ne. Qala in kanat al-amatu min al-madina la ta'khudh bi yadi rasulillah, bacce takan zo ta kama hannun annabi, fama yanzu yadahu min yadiha, bai cire hannunsa daga hannunta hatta ta zaba biya su sha'asi ta tafi da shi inda ta ga dama, min la Madinati inda duk take so a Madina, fi hajatiha a kowace irin buƙata, duk buƙatar da kawai zuwa za ta kama ta tafi da shi, ya bi ta zaka saka ta zaga da zaga da zaga da ya je biya buƙatar ta dawo. Ku kalli wannan. In har yau ka ce ba gane me ake nufi da hadisin nan ba, ce na ce samun na 94, tafi musnadu 12780. Haddathana Muhammad ibn Ja'far wa Hajjajun qala haddathana Shubatu qala Ja'far ibn qala ibn Ja'far fi hadisi qala sami'tu Ali ibn Zaid qala qala Anas ibn Malik in kanat alwalidatu min wala'idi ahli Madinati la ta'khudhu bi duk wata yarinya a yaran Madina, walidatu budurwa ke, alwalida budurwa matashiya mai ƙananan shekaru, la ta'khudhu bi yadi rasulillah fala yanzi'u yadahu min yadiha ta tasaba biya su sha'at. Ya jama'a, ya jama'a, wacce menene saƙon da yake wannan hadisi? In har yau ba gane ban ce tafi 90, ce min 95, 3255 da 56 afwan, cikin Musnad. Haddathana Abdus Samad haddathana Shuba حدثنا علي بن زيد أنس بن مالك قال إذا إن كانت الخادم من أهل المدينة خادمة تنج خادم خادم خدمة توغا خدمة كلمة خدمة duk wata hadima a Madina ta akhudhu bi yadi Rasulullah fama yanzu yadahu min yadiha ta tazabu ya sha ta zo ta kama hannun ta tafi da shi. Wai ina sako a nan? Me saƙon da za mu koya a nan? Ya tawalu ne. To yanzu kenan duk wata budurwa ta kama hannunka tawalu ne ga kama ta ja ku tafi lokacin duk da take so ta je, abin da duk da za ka mata kai mata tawalu sunansa. Ah to ala karkana kun fi rasulillahi uswatu hasan. Dan har yau dai ba a fassara mana me ake zuwa ai ba. An ce buƙata ce, abin nan ya danganta da ita mai zuwan, me buƙatar ta kai yana daga tawalu, ta zo ta kama hannunka ta ja ka ka bi ta, tawalu ne. Kuma ta tafi da kai inda duk ta ga dama, tawalu ne. Kuma duk buƙatar da take da ita ka biya mata, tawalu ne. Ah to ai haka dai zahirin hadisi haka ya ce, wanda ya ce ba haka bai yayi bayani. Jama'a zan takaita a nan saboda dare, amma duk hadisan nan da na ja muku wallahi alazim kowane ɗaya akwai karatu a ƙarƙashin sa. Shi yasa na gaya muku yaƙi suka yi na mummuke, suka kashe ma'aiki kisan kwando ta ƙar. Wannan ya arhantar da ma'aiki aka kakkashe 'ya'yansa, shi kuma aka rusa shi ma'anan lahissan. A ƙarshen zance idan Allah ya da mu, in kuna buƙatar in zuba muku hadisan nan a ma'auni, kuna buƙata? To shikenan, in Allah ya dawo da ni za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, wa ya tsara, ya aka tsara, ta ya aka yi har suka zama aka sa su a littafai suka zama karatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kun ji ta inda malam ya faro wannan karatu da suka datse suke shelanta duniya cewa malam wa iyazu billahi ya danganta kalmomi ga ma'aikin Allah waɗanda ba su dace ba, bayan ruwayoyin da ya karanto a cikin littafin su kuma ya ba su amsa. Amma saboda nufinsu da hadafinsu na tattila sai sun ɓata wannan bawan Allah suka datse iya bayanin da kuka ji yana yawo, wanda insha Allahu a yanzu shi ma zan kawo shi, inda shi kuma malam ya ɗora karatun ne bayan dawowarsa daga Baghdad, ya ɗora akan inda ya kwana na karatun Jawful Fara. Akramakallah, bismillah, a ɗora daga inda aka tsaya.
Ce dan dawo da mu kan karatu, don wannan dishin faɗa ce ne akan wasu mawdu'ai.
Amma yanzu ɗan taɓa wani abu na karatun da muke na Jawful Fara, sannan mu sallan isha'i. Laqad sabaqa fi ma taqaddama, a karatun da na yi muku na ƙarshe, darasi na 45, na kawo muku hadisin Anas da ya juya hubbiba ilayya, hubbiba ilayka salatu, haka hadisin yake. Anas ya juya shi hubbiba ilayya min ad-dunya salatun, maimakon salatu ce salatun. An soya, Jibril ya ce an sauyar da sallah gare ka. Jibril ya ce an-nisa'u. Wane na ce? Eh, Anas. Wancan Jibril ne ya face hubbiba ilaika, Jibril ne. Anas sai ya juya magana nan ta Jibril, hubbiba ilaika salatu, sai ce annabi ya ce hubbiba ilayya nisa'u, an jarrabe ni da san mata. Shi kuma manzo Allah cewa Jibril ya ce an jarrabe ni da san sallah. Sai nake sharhantar hadisi dan ku gane san matan nan wai ba ma fa magana aure yake ko abin nan, a'a, san mata irin na 'yan tasha magana. Warai kuwa shi na kawo muku hadisai da suke tabbata ka cikin Bukhari 6072, a kuyangana zuwa ta kama hannun annabi ta tafi da shi inda take so. Na ce mai son ya ga ƙarin bayani ya tafi Muslim 2326. Wata mace mai taɓin hankali ta zo gun annabi ta ce masa, ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina da buƙata gare ka. Yace ya umma fulani, unzuri ayyas kaki shiti hatta aqdiya laki hajataki. Tace ke baba wance, tafi samu gun da hankalin ke kwanta da shi, zan zo in biya bukatarki. Oh, fadlan fakala biha ko khala ma'ahani, ya kadaita tare da ita, ya kadaita tare da ita fi ba'd durta ta faragat min hajati, a wajen hanya mana ta zaɓi gun take so ya je din ya biya buƙatar. To, na kawo muku hanyoyi daban-daban. A ƙarshe ne muku tambaya wanda wataƙila za ku iya tunawa, na ce mahallin munafincin da makircin hadisin shine ta ce ina da buƙata gunka, sai a ce wacce irin buƙata, in dai ba shegantaka aka tasan ma ba, haka ne? To abin da yau nake son in biya muku, ba kuma ku zan biya ba, dan magana da na tsallake ta, ai kun ga tambaya kawai ne muku dan in ja hankulan ku kuma kuka gamsu muka wuce. Ko kun san hal ta'lamuna anna jawab zalika su'ali alladhi iktafaytu bi iftiradihi mawjudan wa bizati fi kitab al-Bukhari? Ina ga mutumin Kaduna, wannan tambayar da ne muku tsallake amsar ta ne, na bar ku ku kaddara ta, domin duk mai hankali abin da zai kawo ke. Mace ta zo ta ce da namiji ina da buƙata gunka, ya ce je kiki samu gunda hankalin ke kwanta, zan zo in biya miki. Ta je ta samu, ya je ya biya mata, to me kenan? To wannan dan sayawar akwai ta karara a Bukhari. Tambayar da ne muku nace me ta zo ta tambaya, kuma inda zan ba su su nemo gun, duk ihun da suke na sanin Buharin nan ƙarshen ta su mutu ba za su ga gun ba. Shi ne matsalar, ba sanin Buharin suka ba, kawai cin abinci suke da shi. Ko in bar ta mu sa musu wani abu ma su fito da ita don su gane girmanta. Me ra'ayinku? In sa musu ma wani abu su nemo ta, ko kuwa a in faɗa muku gun ku je ku gani? To shikenan, na ji masu a faɗa sun fi yawa. Hikimar faɗan ya fi hikima saboda me? Eh, ai kun gani yanzu sadda zan faɗi, idan na faɗa muku ko ga ganta, masu zaton cigiyar abubuwan laifin mutane nake in faɗa za su gane tsintsinta nake. In satin da ya wuce kun san akwai amsar tambayar na Bukhari? Na gaya muku akwai, ban niyan na faɗa ba, ba don wancan gaban Sayyidina Muawiya, Sayyidina Muawiya barna kawai ya shuka a musulmi, duk barnan nan shi yayi ta. Masu jawaye mu sahabbai su mai taba su addini yake taba dan su suka ciro addini, wanda suka ciro muku addini daban, amma waɗannan da muke magana kan su rusa addini suka yi. Ba abin da suka ciro muku illa rusa shi. Duk abin da kuka ji a bakin su mai kyau a wani gun su ma suka ji shi, nasu da suka kaɗaita da shi rusa addini suka yi, sani ne ba ku yi ba.
Ina nufin su waɗancan. Su suka ciro mana addini, me suka ciro maka na addinin waɗannan? To, jama'a, ku duba kitabun nikahi. Babu ardil mar'ati nafsa ala rajul salih. Ku duba hadisi na 500, afuwan 5120. Ku buɗa shi, ku kamo shi. Ya zo? To, ma'ana yanzu tsakanin wannan hadisin da zai ba mu amsar wace buƙata ce ta kawo matan nan gun annabi, da wancan da Buhari ya saya buƙatar, hadisi 952 ne tsakani. Kun ga salafa kwakwalwarsu ba za ta gane haka ba. Ba da za a yi bayan hadisi 900 su gane ga amsar maganan nan da take 500, 5120, ga ta a 6,000, 7,000, 6,072, saboda ratar ta yawa. 952. Ga yadda ya ce, haddasa Ali ibn Abdullah, haddasa marhum ibn Abdul Aziz bin Bahran, qala sabitu thabitan lil Bunani qala kuntu inda Anas wa inda hubnatun lahu. Sabitu bil Bunani ya ce na je gun Anas, na tadda wata ƴarsa tare da shi. Qala Anas, sai Anas ya ce ja'at imra'atun ila rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wata mace ta zo gun manzo Allah, ta'ridu alaihi nafsaha, tana bijiran masa da kanta. Qalat, tace ya rasulullah, alaka biya haja, kana da buƙata ta nama? Kun ji buƙata an fito da ita? To, yadda nake ce muku da iftirazi na ce, duk wanda ya karanta wancan hadisin zai gano magana ce ta fasadi. To na san sun ayyana me buƙatar na tsallake. Me yasa yau na jawo ta? Dan wancan mai dinga zaman gemun ya sani. Na ji shi ko an gayan yana faɗa ‘yan salafiya sun ƙungiya sun je masa cewa yana cewa Buhari ya ɗebo hadisai a bolar da su Maluku suka zubar. Sun je sun mace ubanka ba haka yake ba, kai yau ka zo mana da bakon abu. Na ce gaskiya ya faɗa, ko da ubansa ba haka yake ba, gaskiya ya faɗa. Buhari sun je bola sun ɗebo shara me yawa. To sai dai shi ma gashi yanzu yana ɗiban bola kuma. Babban abin da yanzu shi wannan mutum yake buƙatar mu biya masa karatu a kai. Na'am, maganar da ya faɗa akwai bolar hadisai da su Buhari suka je suka ɗebo shara. To yanzu shi ya faɗi rabi a 50, ya faɗa 100, ya faɗa 50. 50 ce ya jahilta. Shine wace bolar ce? Wannan bolar sunanta Muawiya. Shi ne abin da bai sani ba. Gashi yana faɗa wa bolar radiyallahu anhu. To a wannan bolar ta radiyallahu anhu aka ɗebo. Yau gashi an faɗa. Abinda matan nan ta zo ta ga annabi, kana da buƙata ta? Kuma can sun faɗa ya ce ki je ki nemi inda kike so zan zo in biya miki. Ta je ta nema, ya je ya biya mata. Ina jiran salafawa, na ce za ku yi shiru, ko in ce za su yi shiru. Sun taɓa sanin wannan? Wallahi yau suka taɓa jinta. Duk wani ba salafi yau ya santa. Don haka wa na amsa da yake da ita. Ibn Hajar ɗin da shi ne suke ci a tafi a duba, shi ne shugabansu, to kuma tafi gun Ibn Hajar. Mu tafi gun Ibn Hajar. Mu ga me Ibn Hajar ya ce. Jama'a, juz'i na 9, shafi na 90. Wa sau'atahu, dan ba mu gama karanta hadisin ba tukun. Fa qalat bintu Anas, ibn abin yar Anas sai ta ce, ma aqallaha ya aha wa sau'atahu wa sau'atahu. Ta ce wannan mace ba ta da kunya, aiki ya munana, aiki ya munana. In ji yar Anas. Kala sai Anas ya ce, yi khairun minki, kai ja can tafi. Ragibat fin nabiyyi, sha'awar annabi ta yi. Fa aradat alaihi nafsaha, da haka ta je ta kai masa kanta da kanta. Da ta ji sha'awarsa ta je ta ce mata, ta gaya mai, ke ma inda kina da wannan da hankali haka ya kamata ki, ta fi ki. Haka yake a Buhari. Na? Eh, yana waso a tahu, waso a tahu. Ya ce, ha. To, Ibn Hajar, me ya ce kai? Juz'i na 9, shafi na 90, wa sau a tahu da ‘yar Anas ta faɗa.
Sai ya ce asulus sau'ati alfa'latul qabiha. Kalmar sau'a asalinta a larabci mummunan aiki. Wa tutlaqu alal farji, amma ana ramzin ana nufin farji da ita. Wal muradu huna al awwal, amma na farkon take nufi, mummunan aikin take nufi ba farji ba. Ya kora har zuwa faɗin sa, ku kalli nan go. Wa fil hadisaini, a hadisan nan biyu akwai jawazu ardil mar'ati nafsaha ala rajuli, halaccin mace ta kai wa namiji kanta, wa ta'rifuhu ragbataha fihi, kuma ta ga mai ƙarar sha'awar ka nake, wa Allah gababata alaiha fi zalika, kuma babu kaskanci dan tai haka daidai ne. Wa anna allazi ta'ridu al-mar'atu nafsaha alaihi bil ikhtiyar, kai kuma in mace ta zo ta gaya maka tana sha'awarka, kana da zaɓi. Lakin la yanbaghi an yusarriha laha bir radd, bal yakfi sukutu, sai dai kar ya fito ƙarar ya ce ga abin da zai ya shiru, ma'ana aikace kawai zai. Wa qala al muhallabu fihi, muhallabu ya faɗa fihi akan wannan. To ku kula da wani abu da ba kowa zai gane mai Asqalani a nan ba, sai mai medical. Ku kula wa fil hadisaini, a hadisan nan biyu. Me yasa ce hadisai biyu? Tun da yake sharhi ba inda na taɓa ganin ya haɗe hadisai biyu kowanne maudu'insa da maddarsa daban, ya musu sharhi ɗaya ko ɗaya wuce sai a nan go. Me yasa yi haka? Me yasa ka ce? To, ai abin ya wuce ne. Shi Bukhari babin da yayi wanda na karanta muku hadisin daga cikinsa, ya sunan babin? Ardul mar'ati nafsa ala rajuli salih. Babi mai bayanin hukuncin mace ta bijirar da kanta ga mutum nagari. Mai Bukhari ya abu hadisai biyu ne a hadisin a babu. Na ɗaya na Anas ne da yake nuna bijiran wannan akan sha'awa kawai ta jima'i, ba batun aure a ciki. Na ƙasa na Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, shi kuma yana nuna mace ta bijirar da kanta ga namiji da niyyar ya aure ta. Buhari ya tashi sai ya naɗe su kamar tarwaɗa, ya musu babi ɗaya. Sai ce babin hukuncin mace ta bijirar da kanta ga namiji na gari, sai ya magana aure saboda nukuɗa biyu ce zai kawo. Hadisin sama yana maganar kawai sheki aya ne, hadisin ƙasa yana maganar aure. Sai ya haɗe su ka gane da kanka, da haka bai faɗa aure ba. To shi ma Asqalani da tashi yin sharhi sai ya haɗe hadisan gu ɗaya bai raba ba. Sai ya ce a cikin hadisan nan biyu akwai bayanin halaccin mace ta bijirar da kanta, bai ce ma ga mutum na gari ba, domin hadisi bai nuna haka ba. Kawai ta gaya masa ina buƙatar ka, ba aibi ba ne, ba ƙasƙanci ba ne. Ta faɗa mai ƙarar ina sha'awarka. Shi kuma za ku ga Asqalani a biyun nan bai magana aure ba. Sai yake faɗa yana da zaɓi, ba ayyanawa magana aure, yana da zaɓi har ita ta kawo kanta, ko ya je wannan abu take so ko ya ƙi, duk daidai. Sai ya ce wa fihi, to hadisi na biyun kun ga can sai ya haɗe da na ƙasan da zai magana aure, sai ya ce wa fihi, wannan ra'ayinsa da ya sharhanci hadisai biyu yana nufin sharhin hadisin sama ne. Wa fihi, a hadisin ɗayan ma'ana na biyun, shine sai ciro daga Muhallabu, wannan ba magana sa bace. Anna ala rajuli alla yankiha illa idza wajada fi nafsi ragabatan fiha. Hadisi na biyu ma'ana na Sahal bin Sa'ad abin da yake nunawa cewa bai halatta baka auri macen da ta gawo maka kanta sai in ka ga kana da sha'awarta, kakka auri ta baka sha'awarta ka kware ta. Kun ga wannan shine saƙon hadisi na biyu, amma na sama fa gashi can ya haɗe su ya ce fil hadisai ne. Kun gane karatun? Me ya kai su ga wannan? Anas. Me ya kai Anas ga wannan? Muawiya. Ku ji da kyau. Ga wani can bari mu ƙyale shi. Ga wani can bari mu ƙyale shi. Da ya daɗa fito da abin da mafi muni Saboda ne ɗabaka ta daɗa ƙasa. Yau Anas yana zaitar da Humaidu Nidawili, munin abun barikanci ne mafi mu bariki ma ɗan barikin sai ɗan iskan ƙarshe shi zai iya wannan riwayar ta ƙasa. Ni kana na ga an ƙyale ta. Ɗan barikin ma sai ɗan iskan ƙarshen lamba.
Alhamdulillah, kun ji yacca malam ya koro karatu. Shi yasa muke wa malamin take da cewa ba a yi maka raddi sai dai a yi maka sharri. Su suka ƙirƙiri maganar su kuma su suka yi wa kansu da kansu raddi. Sun datsa maganar malamin domin ɓata masa suna da tunzura masa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma na san ga duk mai adalci in ya saurari wa'annan bayanai ya kuma koma ya ji wannan audio da suka datse, zai tabbatar da ba su yi wa malamin adalci ba. Kuma a zama na 100 karatun Jawful Fara, malam ya warware wannan hadisan da hujjoji mabayyana wanda ko makiya ma'aikin Allah ba masoyinsa ba in suka ji za su yarda da cewa wa'annan hadisan ƙirƙirarru ne aka biya aka zuba su a cikin littattafan musulunci mafiya inganci, ko in ce a cikin littattafan ƙungiyar Ahlus Sunna. Akramakallahu, bismillah, ga kaɗan daga cikin warwarar da malam yayi.
Da Allah nake rantse muku, bayan itibari da haɗa hujja da hujja da tantancewa bisa adalci, cewa sun sani dukka waɗannan ƙazaman zantuttuka ƙirƙirarru ne, annabi bai ba, bai yadda da su ba, iya rayuwarsa a yaƙarsu ya ƙare a aikace da a koyarwarsa, a kankin kansa da ɗora al'umma, sun san wannan. Amma sharrin shi ne an riga an tafiyar da zamirinsu kan dafawa wannan mutum da agunsu ba irinsa. Rufe da misali da zai tabbata muku duk riwayoyin nan sun san wallahi ƙarya ne, kuma sun san na Muawiya, suna kuma sani. Shi mai fara da Bukhari ba shi ne ya ce kanatil amatu min ima'i ahli Madina la ta'khudhu bi yadi rasulillah fatan taliqu biya su sha'at. Anas ya gaya musu sun yadda mace tana zuwa ta kama hannun annabi ta ja shi ta kai shi inda take so ba. 672 ba shi ba ne ya faɗa? To, don ku tabbata ya san ba a ba, don ku tabbata ya san ƙarya ne, ku koma kitabu shuruɗi cikin Bukhari, babu ma ya juzu mina shuruɗi fil Islam, hadisi na 2713. Kuma tafiya kitabu tafsir, babun idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, hadisi na 4891. Ku kuma tafiya kitabu talaq, babun idza aslamatil mushrikatu aw an-nasraniya, hadisi na 5288. Ku kuma tafiya kitabul ahkam, babu bai'atin nisa, hadisi na 7213 14. Kwa ga Bukhari a na 7214 yana cewa haddathana Mahmud, haddathana Abdur Razzaq, akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Urwa an Aisha qalat, Aisha ta ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yubayi'u an-nisaa bil kalami bi hadhihi al-aya la yushrikna billahi shay'an. Idan mata suka zo mubaya'a bai a gun ma'aiki, idza ja'akal mu'minatu yubayi innaka zuwa ƙarshe, tace da kalmar baka yake mubaya'a da su. Wa ma masat, a wani lafazin wa wallahi ma masat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya damra'atin qaddu illa imra'atan yamlikuha. Ina na Aisha take faɗo wannan, take cewa wallahi da Allah nake rantse muku, hannun annabi bata taɓa shafar hannun wata mace ba a iya rayuwarsa sai in matar da yake mallakinsa ko na aure ko da kulle. Tun da yake ta ce rantsuwa ta ce hannunsa bai taɓa shafar hannun wata da bai mallake ta ba. Buharin shi ya kawo shi guri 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 guri. Gashi can shi kuma yana rantsuwa Anas, la ta'khudhu in kanat al-amatu min ima'i ahli Madinati la ta'khudhu bi yadi rasulullah fatan daliku. Di shi ma ana rantsuwa wallahi ku yanga na zuwa ta kama hannun annabi ta ja ta kai shi jiki. Gana na Aisha na wallahi Hannun annabi ta taɓa hannun wata mace da ba mallakinsa ba ce. Da a Bukhari. Kun ga na rantse suna sane na musu ƙarya, sun san ba ba. Dan ga abin da matarsa ta rawaito bai kamata a tafi gun wannan yaro bare a ce arwaci mu'amalarsa. Matan nan tasa da suka fi kowa sanin kishin ta inda ana wannan abu, musamman ku duba Muslim, hadisan kishin tana nan rututu, ƙazamin kishi, amma ga kaɗan 1462 far'i 46. Muslim shi yake cewa haddasa Abubakar bin Abi Shayba, haddasa Shababa ibn Sawwar, haddasa Sulaiman ibn Mughira an Sabit an Anas qala kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam kana lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam tis'u niswa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mace tara, in ji wa Anas. Ku ji abin mamaki, Allah yana ruwaito a bakinsa yana ƙaryata kansa. Allah ya matsa shi. Fa kana idza qasama bainahunna la yantahi ila almar'ati alula illa fi tis'in. Ya kasance idan ya rarraba musu abinci fanansu kwana ɗaya ɗaya ke baya koma ɗakin ta farko sai bayan kwana tara. Ina magana shiga ɗaki a kullum da yake. Ku duba cikin Muslim ku ga wannan. Yau ga Anas Allah ya matsa shi yana ƙaryata abun da muke ta daga da shi. Shiga ɗaki tara ko 11 a dare ɗaya da rana ɗaya, yana cewa in ya raba abinci fa ne bai kuma shiga ɗakin wata a ciki sai bayan kwana tara, ko ce fita sai bayan kwana tara take kuma ganin sa a ɗakinta. Gashi ku duba Muslim. Fa kunna ya to ba wannan ne mahallu shahidi ba, duk da shi ma mahallu shahidi ne. Yau ma sauri ya sa ban ɗauki lissafin hujjojinmu na ƙaryarsa ba, sai wani satin maɗura. Amma yanzu kun kuma samun hujja daga bakinsa da ke tabbata ƙarairayin da ya yau annabi a maganar shiga ɗakunan mata sau tara da rana ya zagaya da daddare ya zagaya. Ga ta yau yana faɗa duk ɗakin da ya fita sai bayan kwana tara yake koma ci. A duba Musulmi. Na kun duba? To mahallu shahidi shine fa kunna yattami'ina kulla lailatin fi baitin lati ya'tiha. Duk dare suna taruwa ne a ɗakin wadda take da kwana, a nan suke taruwa. Fa kana fi baiti Aisha, wata ran sai zama kwanan Aisha ne. Fa ja'at Zainab, duk da yake ma wannan hikayar kafa hujja kawai nake da ita, ban yarda da ita ba, amma dai yanzu Allah ya matsa shi yana me ƙaryata kansa. Sai Zainab ta zo, famadda yadahu ilaiha, mata Zainab matan ma'aiki, suna wannan zaman na tarayya a ɗakin Nana Aisha. Sai annabi ya miƙa hannu ilaiha zuwa ga Zainab. Faƙalat hazihi Zainab, sai ta ce masa ba Aisha bace Zainab ce. Fa kaffan nabiyyu yaddahu, sai annabi janye hannunsa da ya ji ba wadda yake ɗakin ta ba ne. Fata ƙawalata, ana sai ce duk da haka sai da wuta ta tashi. Miƙa hannun da ya ta ce Zainab ce da hannun, magana ta kaure har ta stakbata, har sautin su yayi sama duk ana jin su akan miƙa hannun da bai taɓa bai dawo da shi, gidan ya hargitse. Yau ana shi yake ruwaito wannan mai cewa wallahi ‘yan mata na kama hannun annabi su tafi da shi inda suka ga dama. Yau shi ke faɗa matarsa ta aure miƙa hannu bai taɓa ba, ɗan miƙa wanda ya wuta ta tashi tsakanin Nana Aisha da Nana Zainab hatta stakbata, sai da sautin su yayi sama, ya kora sautin cewa har masallaci sai da aka zo, har sai na Abubakar ya ji zuwa ƙarshe, har ƙarshe shigo ya zazzage ta akan miƙa hannu kawai. To kuma ina magana shiga ya kwanta, miƙa hannu kawai yayi. Shi kuma ce na zagaya su sau da safi, ya zagaya da duk a cikin waɗannan sai hagu a sakul kutub. Inna lillahi, waɗannan sun ci amanar ma'aikin Allah. Mutumin da yake irin wannan baki bakin, ku sa shi a cikin masu ruwaito mutane addini, ba ku yi adalci ba. Kar uwa uba kissar.
To alhamdulillah, kun ji kaɗan daga cikin warwarar da malam ya yi wa wa'incan hadisan. Amma ga mai neman gaskiya da sanin haƙiƙanin yacce al'amuran suke gudana, ya nemi karatun Jawful Fara 98, 99 da 100. Insha Allahu zai samu cikakken karatun da malam ya yi akan wa'innan hadisai da a yau maƙiya Allah, maƙiya ma'aikin Allah wa'inda ba sa son gaskiya Kuma ba su shiryi su karɓe ta ba, waɗanda suke ta ƙoƙarin ganin sai sun ga bayan bawan Allah nan da irin wannan aiki da yake wa ma'aikin Allah, yake wa musulunci, suka datse iya wa'innan maganar da kuka ji a baya, suke cewa malam ya zagi ma'aikin Allah wa iyazu billah. Ga mai neman cikakken karatun ya iya komawa karatun Joful Fara 98, 99 da 100, insha Allah zai samu cikakken bayani. Ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa tamu ta Ashabul Kahfi Najeriya TV domin kawo muku yacce al'amura suke gudana a wannan cibiya mai albarka ta Mujamma'u Ashabul Kahfi wa Raƙim ƙarƙashin jagorancin Maulana Dr. Shak Abdul Jabbar Shak Muhammad Nasir Kabara.